Ba abin da yake ba ma shaidan wahala kamar ya gamu da mumini mai hankali. Idan mumini yana da hankali, to yana wahal da shaidan, yana gagaran shaidan. Wa annahu yakabidu 100,000 jahilin, zai haɗu da jahilai 100,000, fa yaskharu bihim, ya iya zolayarsu, hatta yarkaba riqabahum, har sai ya hau kan wuyansu ya zauna. Jahilai 100,000 suna da sauƙi ga shaidan akan mumini ɗaya mai hankali. Wato yana nuna hankali wani abu ne muhimmi, kuma hankalin manzon Allah yana gaba da namu. Saboda haka duk mutumin da ya zama mumini ne mai hankali, to yana daɗa nisantar shaidan. Ya ce fa yanqaduna lahu haisu sha'a. Idan jahilai ne, shaidan yana da damar ya ja su, ya zauna a wuyansu, ya sa musu linzami, ya ringa jan su duk inda ya ga dama. Wa yukabidul mu'min al-aqil, idan ya zo ya samu mumini mai hankali, zai yi ƙoƙarin ya rikitar da shi, fa yas'ubu alaihi, amma sai ya wahala bai samu nasara ba, hatta la yanala minhu shay'an, har a waye gari bai ci riba ba. Saboda haka idan mumini yana da hankali, shaidan bai cin riba a jikinsa. Wannan duk yana cikin bayanin, amma shi Alqadi Iyad ya datse ya kawo abin da kawai yake so ya faɗa ne, amma maganar tana da tsawo. Sai ya ce li izalatul jabali sakhra sakhra, la izalatul jabali sakhra sakhra, da za a ce ka riƙa tumbuke duwatsun duniya ɗaya bayan ɗaya sai ka gama da su, wa hajaran wa hajaran, aisaru ala shaitan min mukabadatil mu'min al-aqil, ya fi sauƙi ga shaidan akan ya iya rudan mumini mai hankali. So kaga kenan yana bayyana darajar hankali. Li'annahu idza kana mu'minan aqilan za basira, idan mutum ya zama mumini mai hankali mai basira, falahu wa athqalu ala shaytan min aljibali, to ya fi nauyi ga shaidan akan dutse, wa as'abu min alhadidi, ya fi tauri fiye da ƙarfe, wa annahu la yuzayiluhu bi kulli hila, shaidan zai yi ta ƙoƙari ya ga cewar ya raba mumini da imani, duk dabarar da zai yi sai ya ga bai nasara ba. Fa idza lam yaqdir an yastazillahu, idan bai iya sa mumini ya zame ba, kala sai ce ya waila ma lahu wa li hada la hajata li bi hada. Ƙarshen ta sai shaidan ya ce kai, ni dai bani da buƙatar wannan mutumi, na kasa cin nasara akan shi, wala taqata li bi hadha, fa yarfuduhu, saboda haka sai ya watsi da mumini, wa yatahawwalu ila jahili, sai ya koma ga jahili, da yake jahili ba shi da hankali, fa yasta'siruhu wa yastamkinu min qiyadatihi, saboda haka sai ya samu damar nasara akan jahili har ma ya ja shi inda ya ga dama. Allah ka mana tsari.